Ikon Allah. Ga ka ga duniya, ko ka kyautata rayuwarta, ko ka munana ta, aiki ya saura gare ka. Manta da kowa, ka mai da hankali a kan rayuwar. Ka kiyayi duniya don Allah ya so ka, kuma ka kiyayi abin hannun mutane fa, mutane kuwa za su girmama ka. Wai saurin me kake yi? Ina za ka in ba kabari ba? Ko a guje, ko a rarrafe, gaba ɗayanmu sai mun shige shi. Sabida hanya ƙwaya ɗaya ce za mu bar duniyan nan, mutuwa. Gaba ɗayanmu jiranta muke, ko da lafiya, ko da rashin lafiya, sai ta ɗauke mu. Daina damuwa akan matsalolin jiya, saboda jiya ta riga ta zama tarihi. Kuma ka takaita dogon buri, saboda gobe ba ta da tabbas. Yi amfani da yau ɗinka don ka kai labari, ko kaɗan fa ba ka da lokaci. Ta haka, alakar da kake buƙatar kullawa, kulla ta yanzu don babu lokaci. Soyayyar da kake buƙatar nunawa, nuna ta yanzu don babu lokaci. Gabar da kake buƙatar yankewa, yanke ta yanzu don babu lokaci. Gafarar da kake buƙatar roko, roke ta yanzu don babu lokaci. Tubar da kake buƙatar nema, neme ta yanzu don babu lokaci. Ya kai ɗan uwa, duk abin da kake buƙatar yi a rayuwa, ajiye girman kai, daina kasala, yi shi yanzu don baka da lokaci. Ni ne naku Lee Hambal. Salamu alaikum.